Yau ina so zan yi magana ne akan mata. Matan da idan kawai sun fahimci cewa mijinsu yana neman wata mata a waje, wato za su tunani yana cheating ɗinsu kenan ko? To irin wannan matan ni abin da yake ban mamaki. Sai ka ga mace wai saboda kishi har tana son ta kashe kanta, tana son ta rasa rayuwarta saboda kawai ta ji mijinta wai yana neman wata a waje. Saboda kawai kina mijinki kin ga kin kama shi is cheating on you, shikenan kawai the next thing shine kina son ki kashe kanki, kina son ki bar duniya ma saboda haka, saboda kishi. Wai ke kin kawo soyayya, kin kawo ba wanda zai taɓa shi, dole sai ke kaɗai. Wannan irin rashin hankali ne. Wallahi mata ya kamata ku daina abubuwan da kuke yi. Abin is getting worst wallahi. Ya kamata a ce ku daina wasu abubuwan da kuke yi. To wai tukunna ma in tambaye ki. Idan ba aure aka aure ki? Idan ba aure aka auri mahaifiyarki? Idan ba aure aka auri ƙannenki? Amma idan namiji ya ce zai ƙara aure, kun dinga ɗaga hankalinku kenan. Shi yasa yanzu suna nan suna aure a ɓoye. Yanzu kwanan nan wani labari da na ji, wani ne ya aure saboda irin wannan tashin hankali irin wannan na mata. Ya je aure a sirri. Matarsa bata sani ba. Aka zo, ya zo ya rasu. Ana zaman makoki kawai sai gashi ta zo da ɗansa namiji. Ta zo da shi. Ana ganin wannan ɗan an gasa sak uban. Za su fara hayya, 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 su ba su yarda da wannan auren ba, su waye, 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 waye. Aka ɗauko bidiyo. Gashi na lokacin da ake ɗaurin aure. Aka nuna musu ga shaida nan. To me yake ja irin wannan abu? Ai idan namiji ya zo ya ce zai aure, rabu da shi, Allah ya bada sa'a. Idan matan mai zama ne, sai ku ga kun zauna. Idan ba mai zama ba ce ba, sai ta zo iya kwanaki ne za ta yi ta tafi, ta barki da ke da mijin naki. Amma ba sai kin dinga shiga bin malamai, bin bokaye, ke dai kawai kar auren nan ya tabbata. Don abin da kuke yi kenan yanzu mata. Kuma idan Allah ya riga rubuta, wallahi sai dai ke ki mutu shi ya auren. Saboda yanzu na rasa gane me yake damun mutane, especially matan nan. Ina ruwanki da aurensa? To tunda kun fi son mazan su dinga zuwa suna aure a ɓoye, kwa dinga ji daga baya, tunda haka kuke so. Sai shikenan ku kuma maza ku dinga auren ku. Su dinga ganin irin wannan baƙin cikin in hakan ya tashi. Kin gaji da aure, wannan kalma ce da mutane da yawa suke yawan faɗinsa tsakanin maza da mata. Amma kuma ku tsaya ku tambayi kanku, shin aure wasa ne? Shin aure kawai zo mu zauna ne? Ba dole sai an saɓa ba? Shin aure zaman mutum ɗaya ne? Ba dole sai an zauna an yi haƙuri ba? Wato abin da nake so mutane su fahimta shine, a aure akwai ƙalubale da dama wanda za a fuskanta. Ya zama dole ku yi haƙuri, ya zama dole ku fahimci juna tsakaninka da wannan partner ɗin naka. Mutum ne da kuna ba tare kuke kwana ba, tare kuke ba ko da yaushe. Aure kuma ya zo ya haɗa ku, ya zamana kullum kuna tare. Kowa zai ga halin kowa, kowa halinsa zai fito. Ta ya zama dole ne sai an yi haƙuri, ba wai kawai lokaci ɗaya dinga yanke hukunci ba akan cewa na gaji da aure. Aure ba gasa ba ne, ba wanda ya fi ƙarfin aure. Aure ibada ne da ake ginawa da soyayya da kuma tausayi da kuma haƙuri da kuma fahimtar juna tsakaninka da wanda kake tare da shi. Wasu matan kullum ƙorafi, idan mijina ya yi abu ɗaya, su sun manta da abubuwa 100 da suka yi musu. Wasu mazan kuma ba sa ganin ƙoƙarin matan, kullum sai kushe-kushe da faɗa. Ka tuna lokacin da kuka fara soyayya, da yadda kake kuka, kake neman yadda za a yi ku zauna tare da ita, yadda kake nuna soyayya. Amma kuma yanzu saboda an riga an yi aure, shikenan ƙarshen magana shine na gaji da zama, na gaji da wannan auren. Saboda an samu ɗan matsala sai a ce an gaji. Rayuwa gaba ɗaya babu inda babu jarabawa. Idan ka gudu daga wannan, wani za ka shiga. Saboda a ko'ina akwai matsala. Wata matsala za ka sake haɗuwa da ita, wacce ma tafi wacce ka bari a baya. Wato abin da ya kamata ka yi shine Gyara halinka, sannan kuma ku fahimci juna tsakaninka da wanda kake tare da shi. Akwai mata da yawa da suka zauna cikin wahala, amma suna ƙoƙarin kare mutuncin gidansu. Akwai kuma maza da yawa da suke fama da matsin rayuwa, amma kuma kullum suna ƙoƙarin ganin iyalinsu sun samu abinci da kuma kwanciyar hankali. Don haka, kafin ka ce ka gaji da aure, ka tuna irin alkawarin da kuka yi wa juna. Ka tuna cewa yara suna kallon ku, suna koyon rayuwa daga gare ku. Kalmomi masu zafi suna rusa soyayya cikin sauri. Rashin godiya yana kashe sha'awar zaman tare. Ki daina kwatanta mijinki da mazajen social media. Yawancin rayuwa da ake nunawa ba gaskiya ba ce. Kai ma ka daina kwatanta matarka da matan da kake gani a intanet. Kowa da irin nasa rayuwa. Maimakon ƙorafi kullum, ku zauna ku tattauna. Mace tana buƙatar kulawa da kalma mai daɗi. Namiji kuma yana buƙatar girmamawa da kwanciyar hankali. Idan ɗaya cikin waɗannan ya ɓace, to matsala za ta ginu a cikin gida. Aure baya tafiya da girman kai. Idan ka yi kuskure, ka ba da haƙuri. Idan ka ɓata mata rai, ka yi ƙoƙarin gaya mata kalamai da zai sa zuciyarta ta yi sanyi. Sannan kuma ya kamata a ce ku fahimci juna kai da ita. Babu cikakken mutum a duniya wanda kake gani yana zaune lafiya ba tare da matarsa ba tare da suna cikin ko wata matsala ba. Kawai sun koyi yadda za su warware matsalarsu ne cikin hikima. Kada ku bari ƙananan matsaloli su zama dalilin rushewa babban abu kamar iyali. Yau da yawan mu sun mayar da sakin aure kamar wasa saboda rashin haƙuri. Amma idan aka shiga rayuwar kaɗaici, sannan ne za a gane, a fahimci muhimmancin abokin zama. Soyayya tana buƙatar kulawa kullum, kamar shuka. Idan baka shayar da ita da mutunta juna ba, da tausayi ba, to haka za ta bushe. Kada ki manta, wasu suna roƙon Allah su samu aure mai kyau. Kai kuma kana da shi, amma kuma baka ganin darajarsa saboda kawai kana da shi a hannunka. Wato namiji, idan matarka ta yi ƙoƙari, ka yaba mata, ko abinci ne ta dafa, ka kula da yara, ko tsaftar gida. Kalma mai daɗi, kalma ɗaya mai daɗi za ta iya sawa ta ji duk duniyar nan ba ta da wani wanda ya kai ka a duniyar nan. Za ta ɗauke ka da muhimmanci, za ta riƙe ka da muhimmanci. Aure ba wasa ba ne. Aure ba wai samun wanda baya ɓata maka rai ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Aure samun wanda duk lokacin da ka yi kuskure za ku zauna ku fahimci juna, za ku gane menene matsalar ku. Don haka idan kana yawan cewa ka gaji da aure, watakila lokaci yayi da za ka duba kanka. Ba wai ka ɗora laifi ga baki ɗaya akan abokin zamanka ba. Ku gyara zuciyarku, ku gyara harshenku, ku yawaita addu'a da neman shawarwari masu amfani. Da yawa daga cikin matsalolin aure ba rashin so ba ne, rashin fahimtar juna ne. Kuma duk inda akwai haƙuri, to soyayya akwai mafita. Abin da ya kamata ku gane kenan. Idan har kuka gyara, to insha Allahu za ku ga kun samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidajenku. Ni ce taku Khadija Mustapha. Ku yi min sharing, ku yi min liking. Na gode. Rayuwar matar da aka sake ta da yara kuma babu taimako. Rayuwar mace bayan rabuwar aure ba wai abu ne mai sauƙi ba, musamman ma idan tana da yara kuma babu mai taimakonta. Wannan wani ƙalubale ne mai cike da damuwa, ƙunci da kuma yaƙi ga zuciya, wanda ita ta san me take ciki, ita ta san halin da take ciki. Wata mace na iya ta shiga aure da zuciya ɗaya da mafarkin gina gida mai kyau, amma kuma idan Allah bai yi aurenta zai karko ba, sai ku ga ta fito kuma da yara kuma tattare da bata da wanda zai taimaka mata. Abin da ya fi ciwo shine yadda wasu matan suke rayuwa cikin kunci, amma kuma suna fakewa da murmushi saboda 'ya'yansu. Wata tana zuwa ta je ta yi wanki, wata tana zuwa ta je ta yi shara, wata tana zuwa ta je ta yi bara kawai don saboda ta samu 'ya'yanta abin da za ta ci. Wanda a wannan lokacin mutane kuma gani suke yi, ai ballagaza ce, ta riga ta zubar da mutuncinta, wanda ya zama dole ta je ta nema. In bata nema ba, ta ya za ta yi ta ciyar da 'ya'yanta? Wasu mata suna fita neman aiki tun safe har dare domin kawai yaransu su samu abin da za su ci, sannan kuma ta samu ta sa su a makaranta. Ita wannan mata me ya kamata a kira ta?
Kamata ya a yaba mata, ba wai a dinga tsine mata ko kuma a dinga gulmanta a unguwa ba. Mutane, ya kamata ku dinga kiyaye wasu maganganunku. Masu kallon reni saboda kawai sun ga mace tana fita tana nema. Masu kallon cewa ke baki da daraja saboda kina fita kina nema. ‘'Ya'yanta take rufawa asiri, domin ba wanda zai taimaka mata, dole sai ta fita ta je ta taimaka. Mahaifiya tana wahala ne, amma kuma domin ta taimaka wa kanta, ta taimaka wa ‘'ya'yanta take wannan wahalar. Wannan yana saka wasu yara shiga damuwa tun suna ƙanana, saboda suna ganin yadda iyayensu, yadda mahaifiyarsu take ƙoƙari yadda za ta fita je ta nemo abin da za su ci. Wallahi akasarin mutane da yawa, idan kun ji tarihinsu da yadda suka sha wahala a rayuwa ko, wallahi ku kanku abin zai ba ku mamaki. Amma mutane duk ba sa ganin wannan saboda kawai son zuciya. Ya kamata al'umma ku dinga tausayawa irin wa'annan matan maimakon ku dinga ƙara musu ciwo a cikin zuciyarsu. Mace da aka sake ta tana nufin rayuwarta ta ƙare ba yana nufin rayuwarta ta ƙare ba ne ba. Matar da aka sake ta ba wai yana nufin rayuwarta ta ƙare ba ne ba. Wasu mata suna zuwa su shiga wani hali ne kawai saboda su taimaka wa 'ya'yansu. Ya kamata a ce ku gane wa'annan abubuwa, ku daina cin zarafin mata, ku daina cin mutuncin mata, ku daina zama kuna gulman mata. Ya kamata a ce idan ba za ku taimaka ba, ku bi su da addu'a. Ba ce dole sai ka ɗauko kuɗi ka bayar ba, amma ka yi addu'a. Allah ya yi mata abin da yake damunta, shi iya wannan ma ya isa. Haka kuma ya kamata maza ku ji tsoron Allah. Idan aure ya raba ku da matanku, kuma kun san kuna da yara, ku dinga tallafawa 'ya'yanku, ku dinga tura wa 'ya'yanku wani abun da za su riƙe. Saboda wallahi wannan hakkinku ne, kuma hakkinku ne a gurin Allah. Idan ba ku bayar ba, Allah sai ya kama ku. Ya kamata a ce maza ku dinga tausaya musu. A'a, ba wai kawai saboda ai na rayuwa da ke na sake ki shikenan baki da wani amfani a rayuwata ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce uba yana da alhakin kula da 'ya'yansa, ba wai kawai ya bar mace ta faman wahala a rayuwarta ba. Sai lokacin da ya ga sun girma, sun isa, lokacin sun zama mutane, lokacin ne sai ka ga ya dinga lallaɓowa, har wani doka yake sakawa, shi yanzu yana proudin cewa shine uban 'ya'ya, wanda kuma ba daidai ba ne ba. Allah ka taimaki matar da take fama da 'ya'ya da kuma kuncin rayuwa. Allah kai ne mai yi. Allah ka tausaya wa mata wanda suke faman wahala a rayuwarsu domin su ga sun taimaka wa 'ya'yansu. Allah ka taimaki duk matar da take fama da rayuwa ita kaɗai, ka buɗe mata ƙofofin alkhairi, ka sanya mata masu taimako na gari, ka kuma kare yaranta daga wahala da kuma kunci na rayuwa.